أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Idan masu kallo ba su manta ba, a shirinmu da ya wuce mun kawo ruwaya ne wadda ita wannan ruwaya ɗin an samo ta dai daga Imam Sadiq alaihi salam, inda muna ta magana ne akan dai kyautata ma iyaye ne. Ita wannan ruwaya ɗin abin da take magana kan shi kenan. Sannan kuma ita wannan ruwaya ɗin dama, kamar yadda muka faɗi a zaman mu da ya wuce, cewa ba mu gama karanta wannan ruwaya ɗin ba, sai dai lokaci ne da ya mana halin shi. To shine insha Allah za mu ci gaba da karanta ita wannan ruwaya ɗin. Na san a inda muka tsaya ne mun kawo aya ce wadda take magana akan cewa idan ya kasance ba za mu yi ma iyayenmu biyayya ba har sai ya kasance mun so abin da muka fi so mu ɗauka mu ba da. Kenan kada ya kasance abubuwan da ba mu buƙatar shi, kamar yadda muka yi, na san mun ja mun ɗauki dogon lokaci muna ta kawo misalsalai akan irin waɗannan abubuwa ɗin, cewa kada mu ɗauki wani abu wanda ya kasance ba mu so mu ɗauka mu ba waɗannan bayan Allah ɗin waɗanda suka kasance su ne suka kawo mu duniya. To na san a nan ne muka tsaya, sannan sai lokaci ya halin shi. To insha Allahu za mu ci gaba da karantawa. Ya ce ƙwala, sai ya ce thumma ƙala Abu Abdullahi alaihi salam. To sai shi Imam Sadiq alaihi salam ya ci gaba da ce ma shi wannan mutune ɗin, wa amma ƙaulullahi azza wa jalla, kaga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa imma yablughanna indaka likibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, inda yake cewa idan ɗaya daga cikin iyayen nan naka ya riske tsufansu ya riske ka kenan a lokacin da kake, sai ya kasance iyayen nan lokacin da kake duniya, sai iyayen nan lokacin nan suka tsufa har lokaci a lokacin kana nan kenan, ko kuma su duka, ko ɗaya daga cikin su ya tsufa, ko kuma su duka biyun ya kasance sun tsufa, to kada ka yi tir da su, kada ka yi tir da su, kuma kar ka muzanta musu. To a nan guraren menene ake mana magana akan shi? Wani irin tir ne kada ka yi da iyayenka? Na san lallai mafi yawan mu muna da irin waɗannan ɗabi'u ɗin, kuma wannan ɗabi'a ɗin bai dace ba, bai kamata ba. Saboda wasu sukan ga cewa tunda yanzu iyayensu sun riga sun tsufa, to shi kenan yanzu kuma duk wani aiki ya ɗaura a kansu kenan. To sai mutum sai ya riƙa cewa dama a ce sun mutu, irin da yana faɗin munanan kalamai wa iyazu billah ga iyayen shi waɗanda suka kawo shi duniya. Saboda me? Saboda yanzu sun riga sun tsufa. Zai iya yiwa tunda mun riga mun sani idan ya kasance mahaifi ya tsufa, ya tsufa sosai, aiki baya iya zuwa, baya iya taɓuka komai, komai sai dai a yi mashi. Musamman idan ya kasance wannan tsufa ɗin da mahaifanmu suka yi ya kasance ba su iya, irin tsufan nan ne wanda zai zo masu ba su iya takawa su tafiya, ko kuma suna tafiya amma sai da sanda, ko kuma wasu ayyuka ɗin ba su iya yi da kansu sai an masu, ko suna da wata rashin lafiya, ko kuma ya kasance a lokacin da suka yi wannan tsufa ɗin ya kasance suna da rashin lafiya. To mutum zai sai mu ga cewa to yanzu fa kenan aiki ya ƙaru ga iyalinmu, sannan kuma ga iyayenmu. Saboda ai kun ga kenan dole ne mu taimaka masu, ba su iya yin komai, komai sai an musu, hatta abinci ba za su iya dafawa ba saboda mahaifiyarmu ta tsufa, sannan kuma mahaifinmu shi ma ya tsufa. Sai mun nemo mun kawo masu, sannan kuma sai mun dafa masu, sannan za su samu su ci. Kai ba ma wannan ba, hatta gurin da suke zaune sai mun zo mun gyara masu. Saboda me? Saboda ba su iya yi, dole sai mun taimaka masu. To kada ya kasance mu zo mu riƙa tir da iyayen nan. Wani ma sai mu kada kuma ya kasance mu zo muna cewa gara ma su mutu mu huta da wannan wahala ɗin. Haba ƴan uwana, wace irin wahala? Wace irin wahala? Abin da za ka yi shi, muƙaddara ma a ce mu kira wannan abun wahala misali. Wahala ce ta samun lada. Ba wai wahala ba ce ba wadda kawai mutum sai dai ya dinga wannan wahala ɗin.
Amma ba wani abin da mutum zai samu. Wahala ce amma ta samun lada. Kada ya kasance mu kasance cikin irin waɗannan mutane ɗin waɗanda za mu riƙa tir da iyayenmu, sannan kuma mu zo muna musguna masu, muna ƙuntata masu. Su kansu iyayen su zo su riƙa roƙon Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarsu saboda irin wannan yanayi da suke ciki. Ga yanayin rashin lafiya in suna rashin lafiya, in ma ba rashin lafiya ba ce ba, ga yanayin tsufa ya zo masu, tsufa ya riske su, sannan kuma ga musgunawar da kake masu, ga musgunawar da muke masu, to da me za su ji? Da wannan wulaƙancin da muke masu za su ci, ko da abin da ya same su za mu ji? Mutuna sai mutum ya duba ya gani, da fa ba haka suke ba waɗannan iyaye ɗin. A can da su ne masu zuwa masu je su nemo su kawo mana mu ci. Amma a yanzu fa sai ya kasance sai dai mu mu yi masu. Kuma mu sani kamar yadda muka yi magana a baya, duk da waɗannan iyaye ɗin sun tsufa mu muke masa abu. To wannan fa abun kada mu ce wai muna biyan su ne akan wahalar da suka yi akan mu. Ba mu biyan su, kamar yadda muka yi magana akan cewa ba mu taɓa biyan iyayenmu akan wahalhalun da iyayenmu suka yi. Ba mu taɓa biyan su. To ba mu biya musu ba. To kada mu kasance cikin masu yin wannan tir da iyayenmu. Kada mu kasance cikin irin waɗannan mutane ɗin. Saboda wani za mu gani kamar jinya ce wasu iyayen suke idan sun tsufa. Komai sai an masu, bayan gida a nan guraren suke ana ɗaukewa. Wanka sai an masu, komai sai an masu, abinci sai an ba su a baki za su ci. Haka ita ma mahaifiya. Kada mu ce wai kullum ai muna gidan aurenmu, mu ce kullum muna zare gidan iyayenmu muna zuwa muna taimaka musu. Mu ne kullum akan hanya. Kada mu ce wai mun riga mun gaji, mu ce ba za mu je ba. Mu taso daga gidan aurenmu mu zo muna zuwa muna taimaka ma iyayenmu. Ga wahalar gidan aurenmu sannan ga wahalar iyayenmu, mun gaskiya mun gaji ba za mu iya ba. Ko mu ce a san kawai yanda za a yi da waɗannan iyaye ɗin, ko kuma a ce a zo a riƙa, ko kuma wani irin kamar misali a ce iyayen suna da 'ya'yaye da yawa, sai ya kasance 'ya'yayen sun zo sun tattauna akan cewa to yanzu ya ake so a yi da waɗannan iyaye ɗin. Wannan yana ai gidanka ne ya kamata ka iyayen su zauna. Ko da a ce mahaifi ne misali, a ce mahaifiyar ta rasu, ko kuma su dukansu, ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma a ce a'a kai ne ya kamata a ce ka dawo da iyalinka a wannan gida ɗin. Ka riƙa a'a kai dai ne ya kamata, a'a ke ce ya kamata, a'a kai ne dai ya kamata. A zo ana jayayya. Iyaye fa, iyayenmu fa waɗanda suka durƙusa suka haife mu, amma a kansu ne ake jayayya. An rasa wanda cikinmu, an rasa wanda zai kasance ya zo ya taimaka ma waɗannan iyaye ɗin. Sai ya kasance wani ma na can nesa ya zo yana taimaka musu. Sosai za mu gani wasu iyayen maƙwabta ne suke taimakon su. Iyaye babu ruwansu da waɗannan iyaye ɗin. Sosai za mu ga irin waɗannan abubuwa ɗin. Kuma waɗannan maƙwabta ɗin fa ba su haɗa dangin uwa ba ballantana dangin uba, ba wanda ya san wani. Kawai saboda wannan maƙwabtaka ɗin da ta haɗa su, katanga da ta haɗa su. Ba su san juna ba kwata-kwata sai a sanadin wannan maƙwabtaka ɗin. Amma su ne za su zo su taimaka ma iyayenmu. Haba 'yan uwana, haba 'yan uwana. Amma kai da suka durƙusa suka haifa, ko a jikinka ba ruwanka. Su kau ba abin da suka haɗa da su. Amma kai fa ana ganin ka za a ce ai ɗan ɗan wane ne. Ba ku ga suna kama ba? Ai wajen tafiyar su ma iri ɗaya ne, ko kuma maganar su ma iri ɗaya ne, ko wani abu makamancin haka. Amma yanzu in aka ga maƙwabcin shi za a ce maƙwabtinka ne, maƙwabtin iyayenka ne, ba za a ce ba. Saboda ba su kama da juna, ba su ba inda suka ɗauko juna. He ma ya yi magana misali a ce ka san wane, a ce ai maƙwabcina ne, a ce eh ashe maƙwabcinka ne, a ce eh maƙwabcina ne, ce ai ba mu sani ba. Amma ɗan ɗafa ana ganin ɗan ɗansu za a gane, a ce ai ɗan ɗan wane ne. To kun ga kenan ya kamata a ce mu riƙa taimaka musu. Kada ya kasance mu riƙa tir da iyayenmu. Kada ya kasance mu riƙa tir da iyayenmu, mu riƙa neman masu gafara a wannan lokaci ɗin. Lokaci ne da ya kamata mu riƙa yi masu addu'a. Mu riƙa neman masu gafara wajen Allah Ta'ala. Saboda komai ba su iya yi, wasu ma za mu gani sallah a zaune suke yin ta, wasu a kwance suke yin sallah.
To me zai hana ba za mu taimaka musu? Me zai sa mu riƙa tir da su? Su lokacin da muke ƙanana ba su tar da mu ba, wace irin ɓanna ce ba mu yi ma iyayenmu ba? Za su cika ruwa a cikin randa, za su sa ruwa a cikin randa, mu zo mu yi musu jagwalgwalo a ciki. Mu zuba komai za mu zuba. A lokacin da muna shan ruwa za su ba mu kofi na ruwa. Mu ɗauki kofin nan muna shan ruwa. A lokacin da muna shan ruwa ɗin nan zai iya yiwuwa majina ce a hancinmu. Lokacin da muke sha wannan ruwa ɗin ya haɗu da wannan abun. Ba za su zubar da wannan abun ba, za su ɗauka su sha. Ba su jin ƙyamaka. Amma kai ne yanzu zaka zo kana ƙyamar iyayenka? Kai ne yanzu zaka zo kana tir da wannan halin da iyayenka suke ciki? Kai ne zaka zo kana musguna ma iyayenka? Mu ne za mu zo muna takura iyayenmu? Alhalin su ba su takura mana ba, sun bar mu mun yi rayuwa ta walwala. Mun kasance mun wala a lokacin da muna ƙananu har lokacin da muka girma kafin mu tafi ɗakinmu. Su duk wannan wahalar ba su gani ba, amma sai mu za mu zo muna tir da su, muna wulaƙanta su, muna musguna masu. So kun ga kenan bai dace ba, bai kamata ba kwata-kwata. Wannan ba ɗabi'a ba ce ba ta mumini. Shin ba za mu tuna ba, ba za mu yi tunani ba akan cewa a ranar alƙiyama idan Allah Ta'ala ya tambaye mu akan wannan haƙƙi ɗin na iyayenmu da muka tauye masu, menene, wace irin amsa ce za mu ba Allah Ta'ala? Wace irin amsa ce? Ai Alƙur'ani ce fa Allah Ta'ala yake mana magana akai. To wace irin amsa ce za mu ba Allah Ta'ala? Sai mu ce mashi ai saboda mun riga mun gaji da su, muke masu abu, kuma mu mun riga mun gaji da taimaka masu, shi yasa muka ƙyale su. Haka za mu je mu faɗa ma Allah Ta'ala? Ba za mu yi alfahari ba, za mu kasance masu waɗanda zai kasance Allah Ta'ala yana alfaharin mu ba, alfahari da mu ba. Allah Ta'ala ya ce ai waɗannan da kuke gani su ne waɗanda a lokacin da iyayensu suka tsufa ba su yi tar da su ba, duk wannan wahala ɗin sun ɗauke ma kansu ne. Sun mai da wannan wahala ɗin ba wata wahala ba ce ba, ba komai ba ne ba, illa a lokacin ma suke neman ma iyayensu rahama, lokacin ne suke neman ma iyayensu gafara ta Allah Ta'ala. Shin ba mu so mu kasance cikin ɗaya daga cikin waɗannan mutane ɗin? To lallai kada ya kasance mu riƙa tar da iyayenmu, ya kasance muna musguna musu. To sai Imam ɗin ya ci gaba da cewa, ya ce ƙala, sai wannan mutumi ɗin ya ce, sai aka ci gaba cewa ƙala, sai ya ce inid jaraka fala taqul lahuma uffin. To a lokacin da suka ƙurar da kai, kenan lokacin da iyayenka suka yi maka wani abu, to kada ka ce masu komai. Kada ka yi wata magana a lokacin. Ko menene iyayenka za su yi maka a wannan lokaci ɗin, kada ka ce masu komai, kai shiru. Kada ya kasance iyayenmu suna gaya mana, mu ma muna gaya masu. Misali a ce iyayenmu faɗa ne suke mana, wani abu ne muka yi musu, suka zo suna mana faɗa, suna mana nasiha akan wannan abu ɗin. To kada ya kasance a lokacin da iyayenmu suke gaya mana, mu ma mu ɗaga murya muna gaya musu. To a lokacin da suke mana wannan faɗa ɗin, to kada mu ce musu komai, mu shiru har lokacin da suka gama wannan faɗa ɗin, in faɗa ne suke mana. Ko da a ce wannan faɗa ɗin zai sa mu riƙa zubar da hawaye lokacin da muka fusata su kenan, su ne mana wannan magana ɗin, to kada ya kasance mun buɗe baki mu ma muna maida masu, ya kasance mun yi shiru ne har lokacin da suka gama wannan. Wala tanharhuma in darabaka, kada ka kyare su idan sun bige ka. To kun gani, aka ce kada ka kyare su idan sun bige ka. Kenan kada a lokacin da iyayenka suka zo, lokacin da suka zo suna bugunka, kai da Allah matsacin me irin dai kana gaya masa magana, ka ne musu wulaƙanci, kana gaya masa maganganu, to kada ka yi haka a lokacin da suka bige ka. Saboda hakan nan iyayenka ba za su ɗaga hannu su bige ka ba, ba tare da kai musu laifin komai ba. Haka nan jin daɗi, mahaifi ko mahaifiya ta ce zo in duke ka. Bayan da za a iya yi su wannan abu, laifi ne za mu yi musu sannan sai su duke mu. To kada ya kasance a lokacin da suke su ne mana wannan abu ɗin, lokacin da suka bige mu ɗin nan, mu zo muna yi musu wulaƙanci ko mu zo muna musu ƙunƙunai, muna gaya musu magana, kuma waɗannan maganganun da ba su dace ba. Lalle wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ce ba, ba ɗabi'a ce ta ɗan adam ba. Iyayenka su ne maka magana, ka ce kana musu gungunai, kana magana ƙasa-ƙasa waɗanda ba su jin abin da kake cewa.
Bai kamata ba saboda iyayenmu ne. To kada ya kasance mun yi wannan abu ɗin. Ƙwala sai ya ce wa ƙullahuma ƙaulan karima. Ka yi masu magana ta karamci. Kenan a lokacin da iyayenmu ya kasance lokacin da suke bugun mu ɗin nan, mu masu magana ta karamci. Misali a lokacin da suke bugun mu laifi ne, mun riga mun san mun yi wannan laifi ɗin. Me ya kamata mu ce masu? Ku yi haƙuri, ku gafarce mu, ba za mu ƙara ba, ko ba zan ƙara yin wannan laifi ɗin ba. Ka gafarce ni ko mama ki gafarce ni, ba zan ƙara yi ba. Mu durƙusa mu nemi gafararsu, ba za mu ƙara ba. Wannan shine karamci. Wannan shine abin da ake magana da karamci. Ko da a ce kafin mun riga mun san mu iyayenmu laifi, wani abu ne suka ce kada mu yi, muka je muka yi musu, ko kuma ɓanna ce muke yi suka ce mu daina, muka ƙi bari, muka zo har ba mu lokacin da muka fara wannan ɓanna ɗin sun ce mana mu bari, ba mu bari ba, suka zo za su bige mu ko kuma suka fusata suka yi fushi. Mun san cewa lallai kuma mun fusata su sosai, zai iya yiwuwa su ɗaga hannu su duke mu. Me ya kamata mu yi? Sai mu je mu durƙusa a gabansu, mu je mu nemi gafararsu, mu ce lallai mun san mu wannan abin da muka yi ba daidai ba ne ba, amma don Allah ku yafe mana, mun tuba ba za mu ƙara ba. Kowane mahaifi ne, kowace mahaifiya ce, yaro ya je ya durƙusa ya nemi gafararta, sai ta yafe mashi, kuma ba za ta duke shi ba. Sakamakon me? Sakamakon wannan durƙusawar da ya yi ta karamci, zai ga lallai ya girmama, mutum ya girmama su akan cewa laifi ne suka yi. Za su ga lallai cewa kana da hankali, kana da tunani, tunda ka san ka yi laifi kuma ka zo ka durƙusa kake neman gafararsu. Za su ga lallai ka karrama su, lallai ka mutunta su. To haka ya kamata mu yi. Ba wai a lokacin da suka yi mana abu ba kawai mu tai muna masu ƙunƙunai, mu tai muna masu wulaƙanci, muna gaya masu maganganu waɗanda ba su dace ba, waɗanda za mu gani yanzu mafi yawan ‘ya'yayenmu haka muke, mafi yawan mu haka muke mai iyayenmu. Iyaye za su samu abu mu ce kawai kai tsaye mu ce ba za mu yi ba, wa iyazu billah. Mahaifiya za ta ce ɗauko min abu kaza, za ta ce gaskiya ba zan ɗauko ba. Me yasa? Saboda na gaji. Akwai wanda ya fi gajiya irin mahaifinka? Akwai wanda ya fi gajiya irin mahaifiyarka? Wadda lokacin da ka tafi karatu, lokacin tun da ta tashi da safe bata koma ta kwanta ba. Haka mahaifi tun da ya tashi da safe ya fita baka ƙara ganin shi ba sai dare. Ƙila ma lokacin wani mahaifin lokacin da zaka dawo ya ka riga ka yi bacci. Ya tafi neman maka mai halal wanda zaka ci idan ka tashi da safe. To amma su ne za mu zo muna musu wannan abubuwa ɗin, suna gaya mana magana muna gaya musu. Wa iyazu billah, wa iyazu billah. To lallai bai kamata muna wannan aiki ɗin ba. Idan muka yi masa abu mun san lallai mun ɓata masa rai, mu zo muna masa magana ta karamci. Kai ba ma wai mun muka ɓata masa rai ba, wani ne ya ɓata masa rai a waje. Zai iya yiwa idan suka dawo mu kuma ɗan abu kaɗan zami masu, abin ya dawo kanmu. Sai ka tausasa su, ka tausasa zuciyarsu, ka riƙa ba su haƙuri, kana ka yi haƙuri. In wani ne ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri. Baka san wane ne ma ya ɓata masa rai ba, kai ne ka ɓata masa rai ko wani ne can daban ya zo ya ɓata masa wannan rai ɗin. Sai ka zo ka ce to in ni ne ne maka wannan abun, in ni ne ne muku wannan abun, ku gafarce ni, ku yafe min, ba zan ƙara ba. Idan kuma wani ne ya yi muku, shi ma ku gafarce shi, ku yafe mashi. Lallai iyaye sai sun fi jin daɗi ga wannan kalma ɗin da ka fito ka gaya musu. Za su yi alfahari da kai kuma za su ji daɗi a lokacin da kowane irin baƙin ciki suke yi. Lallai wannan abin zai gushe masu. Za su ga lallai ashe yanzu ka mallaki hankalin kanka da har za ka zo ka yi musu ɓanna. Ya kasance ka yi musu wannan ɓanna kuma ka zo ka san ka yi kuma haka zo ka nemi gafararsu. Za su san lallai cewa akwai bambanci tsakanin lokacin da kake ƙarami da yanzu lokacin da ka tasa.
To lallai ya kamata a ce mu riƙa yin haka, mu zamanto mutane masu mutunci, masu mutunta iyayenmu, mu zamanto mutane masu hankali, waɗanda kowane ne ya gan mu zai san lallai muna da hankali. In mun yi abu mun riga mun sani, sai mu zo mu ba da haƙuri, mu zo mu karrama iyayenmu cikin mutunci, mu zo mu ba su haƙuri. Ba wai za mu yi abu ɗin ba ne ba mu zo mu ce to ai ɗan bugu ne ma kawai, ai ba wani abu. Uwa ta zo ta bigi yaro ko kuma mahaifi ya zo ya bigi yaro. A ce dan kin bige ni ai ba wani abu ne ba. Mahaifanka za ka buɗe baki ka ce ma dan yayi maka abu kaza ba wani abu ne ba kai a gurinka. Haba ƴan uwana, ya kamata a ce mu gyara. To sai ya ci gaba da cewa ƙwala, sai ya ce in darabaka faqul lahuma ghafarallahu lakuma. Idan suka bige ka sai ka ce masu Allah ta'ala ya gafarta muku. Ka nema masu gafara a gurin Allah ta'ala. Ku duba mu gani wannan ruwaya ɗin. Lallai wannan ruwaya ɗin abin tunani ce. Lallai wannan ruwaya ɗin abin da za mu zauna mu nazari a kanta ce. Shin menene Imam Sadiq yake so ya gwada mana akan wannan abu? Wani irin abu ne mai muhimmanci wanda Imam Sadiq yake so ya nuna mana a nan guraren? Lokacin da iyayenmu suka bige mu, mu roƙa musu gafara ta Ubangiji. Dan Allah ‘yan uwana, haka muke yi. Haka muke yi a lokacin da iyayenmu suka ɗaga hannu suka duke mu. Mu zo mu ce musu Allah ta'ala ya gafarta muku dukkanin zunubanku. Ba haka muke yi ba. Lallai ba haka muke yi ba. Ko da a ce akwai masu wannan abun, to lallai ‘yan kaɗan ne masu yin haka. Sosai ‘yan kaɗan ne masu yin wannan abun. To ya kamata mu ma mu kasance idan ba mu yi mu zo muna yi. A lokacin da iyayenmu suka bige mu, sai mu ce Allah ta'ala ka gafarta musu dukkanin zunubansu. Wanda suka san sun yi da wanda ba su san sun yi ba, Allah ta'ala ka gafarta musu. To wannan shi ne ya kamata, wannan ita ce ɗabi'a ta mumini. Wannan shi ne ya kamata abin da mumini ya riƙa yi, kamar yadda ita wannan ruwaya ɗin ta yake mana magana akai. Fadhalika minka qaulul karim. Kamar yadda wannan ita ce magana ta girmamawa. Kenan wannan magana ɗin da mutum ya yi akan cewa Allah ta'ala ya gafarta ma iyayen laifuffukansu da ka neman masa gafara wajen iyaye, to wannan ita ce magana ta girmamawa. Ba wai a lokacin da suna bugun ka ba kana gaya masa magana. Lokacin da suna bugun ka ɗin nan, ko lokacin da suka gama bugun ka, ka ce Allah ta'ala ya gafarta muku dukkanin zunubanku, wanda kuka san kun yi da wanda ba ku san kun yi ba. Su kansu iyaye sai sun tsaya a nan guraren, sai sun daɗe suna tunanin wannan magana ɗin da ka gaya musu. So sai sun daɗe suna tunani. Za su ce wane na ɗaga hannu na bige shi, maimakon ya fushi da ni ko kuma maimakon ya yi wata magana, sai ya nema man gafara wajen Allah ta'ala. Dan Allah iyaye za su so gobe ma su ƙara dukanka? Ba za su so su ƙara dukanka ba gobe. Za su taima suna ba da labari cewa ai lokacin da na bigi ne, kai akwai wani bugu da nema wani ba zan taɓa mantawa ba. A ce mashi wani irin bugu ne, ko a ce ma mahaifiya wani irin bugu ne kika yi mashi, a ce lokacin da ina gama bugun shi, maimakon ya yi fushi ko kuma ya yi wani abu, kawai sai ya nema man gafara wajen Allah ta'ala. To haka ake so. Wannan gafara ita ce, wannan magana ɗin da muka ita ce magana mai kyau. To kun ga kenan lallai ya kamata a ce mu kasance masu biyayya ga iyayenmu a lokacin da suka bige mu. Lokacin da suka bige mu iyaye, to ya kasance mun nema masa rahama, mun nema masa gafara gurin Allah ta'ala. To mu ma a lokacin da muka nema ma iyayenmu wannan gafara ɗin, to mu ma zai iya yiwa lokacin mu ma mala'ikun rahama su nema mana mu ma gafara wajen Allah ta'ala. Kuma wannan gafarar da za mu nema, Allah ta'ala yana kallon mu. To a lokacin shi ma Allah ta'ala, mu ma Allah ta'ala zai gafarta mana. Kenan kun ga tunda laifi muka yi masu, to zai iya kasancewa wannan laifi ɗin da muka yi masu sai Allah ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana. Tun da gashi mun riga mun nema masa rahama gurin Allah ta'ala, to kun ga mu ma me zai hana Allah ta'ala ba zai gafarta mana ba?
To idan ya kasance muna wannan ɗabi'a ɗin, zai kasance mutane da yawa za su zo su yi koyi da mu. Idan wani yaro ya shigo a cikin gida ya ga an bige ka, ka nema ma iyayenka gafara ko kin nema ma iyayenki gafara, to shi ma yaron wani yaron nan da ya shigo shi ma zai je, zai iya yiwuwa shi ma ya koyi da kai, zai ga wannan abun kirki ne kai. To ƴan uwana, Allah ta'ala ya sa mu amfana da wannan abin da muka karanta, dan dai lallai wannan ruwaya ɗin bata ƙare ba, amma sakamakon lokaci yayi. Insha Allahu sai zama na gaba idan Allah ya kai mu. Bisalam.